من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. يومنا رانا الخميس 20 ga watan Jumadan, 20 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya yi daidai da 7 ga wata na 5 shekara ta 2026 armiladi. Tafiyar matin Alƙur'ani mai girma, satin da ya gabata mun shiga cikin Surat Ibrahim alaihi salam. Mun tsaya ƙarshen aya ta 23, yau kuma za mu tashi kan aya ta 24 zuwa ƙarshen sura, mu ji wani saƙo take ɗauke da shi. Allah ba mu damar faɗin daidai na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah Maɗaukakin sarki yanzu yake buga mana misali guda biyu na kalma wadda ta kasance daɗaɗɗa mai kyau tsarkakakkiya, sai Allah ya masala ta da wata itaciya ita ma mai daɗi nagartacciya, wanda malamai suka ce wannan kalmar da Allah ke buga misali ce kalmar tauhidi, ita ce kalmar la ilaha illallah. To ita ce Allah Maɗaukakin sarki ana yake ba mu labari, ya ce: alam tara kaifa daraballahu mathala, wai baka ga ba yaya Allah ya buga mana misali? Misalin me? Ya ce kalimatan tayyiba, ga wata kalma daddada, kalma nagartacciya, kalma tsarkakakkiya. Sai Allah ta ita wannan kalmar ka shajaratin tayyiba, tamkar wata itaciya ce, ita ma itaciyar ta zamanto daddada nagartacciya. Malamai suka ce ita ce itaciyar dabino, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta buga misalinta, ya tambayi sahabbai ya ce akwai wata itaciya halinta halin ɗan adam ne, wace itaciya ce? Sahabbai suka yi ta ƙoƙari, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne. A ƙarshe Annabi sai ce ita ce itaciyar dabino. Itaciyar dabino aka ita ce itace da halinta irin na mutum ne. To shine sai Allah ya buga misalin kalima tayyiba, kalmar tauhidi, ka shajaratin tayyiba, kamar itaciya ce nagartacciya mai daɗi, asluha thabitun. Allah ya ce rashen jijiyoyinta kafaffu ne a cikin ƙasa, sun nutsu sun kama ƙasa. Duk itaciyar da aka ce jijiyarta yana nutsuwa cikin ƙasa, To za ka same ta ginanniyar itaciya ce. Sai Allah ya ce amma wa far'uha Fi sama.
السماء.
Sai Allah ya ce amma kuma reshenta yana sama. Jijiyar ta shiga ƙasa kuma reshen a sama yake. Malamai suka ce kamar kalmar tauhidi ce, in ta kama zuciya shine mai jijiyoyin, to za a gabbai suna aikatawa, za ga tasirin tsoron Allah a jikin mutum. Me yasa? Domin abin ya ɗauko tushe ne tun daga zuciya. Amma duk itaciyar da jijiyoyinta ba su kama ba ƙasa, to daga an yi ƙaramar iska ma da ma zai ganta me ta faɗi ba ka. To haka nan in kalmar kafirci, za ka ga ga itaciya ce dai, amma za ka same ta ba ta da tasiri, ba ta reshen komai, nan da nan iska za ta zubda ta. To shine Allah sai ta yi ka shajaratin tayyiba asluha thabitun, asalinta jijiyoyinta a ina suke? Sabitun ne, kafaffu ne a doron ƙasa. Amma wa far'uha fi sama, amma kuma reshenta yana ina? A sama suke. Sai Allah ya ce tu'ti ukulaha kulla hinin, ita wannan itaciyar tana ba da ɗiyan itacenta ne kowane lokaci kake so ka same shi. Kaga ga ginuwa kuma ga ba da mai ɗiyan itace a kowane lokaci. Amma Allah ta maka wannan bi izinin rabbiha, da izinin wane ne? Ubangijinka ne. Wa yadribullahu al-amsala, Allah ya ce Allah yana buga masalce masalce ba dan komai ba, linnasi, ga mutane. Me yasa Allah yake muku aka ce la'allahum yatadhakkarun? Dan mutane su tuntuni su ɗauki wa'azi. Yanzu dai Allah da ya baka misalin wannan itaciyar, ita ce kalmar tauhidi. In ta kama zuciya, reshe kake ganin aikin a gabar mutum yana aikata shi. Amma in ga mutum ya ce ya sha imani baya aikatawa, bai yi ba. Ko ga mutum yana aikatawa, yana sallah, yana ibada, amma bata kama ba me zuciyar shi. Sai Allah ya ce to Allah yana buga muku misali da wani itaciyar, ga ginuwa, ga reshe, kuma ga baka ɗiyan itace a kome
Wani lokaci.
Kowane lokaci. Wani ta ce ɗai ba. Sai ya ce maka wa masalu kalimatin khabisatin, misalin kalma wadda ta zamanto mummuna ce, ka shajaratin khabithatin, ita ma tamkar mummunar itaciya ce, wanda sun ce kamar ce guna. Sai Allah ce ijtusat min fawqil ardi, ita wannan itaciyar za ganta a tumbike a doron ƙasa, iska kaɗan za ta yadda ta, za ga har jijiyar ma a ƙasa duka. Sai Allah ce malaha min qarar, ba ta da tabbatu akan doron ƙasa. To wannan ita ce misalin kalmar kafirci da manafici, babu inda yake zuwa. Sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da matabbaciyar kalma, ita ce kalmar la ilaha illallah. In dai ta kama zuciyarka, in dai ta kama gangan jikinka, to Allah yana tabbatar da mumine akan wajen waɗanta fil hayati duniya, tun a nan rayuwar duniya za ga tasirin la ilaha illallah. Za kana aikatawa, za ga kana faɗi, za ga tana naso tun a nan duniya. Haka nan wa fil akhirah, haka nan in ka je lahira. Ina lahira? Tun daga kabari mala'ika suna tambayar ka, za ka ba da amsa. To wa Allah yake ba wannan? Allah ta maka sai wanda suka saba aikata ta a duniya, sai wanda suka saba waɗanta a duniya. To Allah ce wanda su muke tabbatar da faɗinta a nan duniya kuma a cikin kabari ma. Sai Allah ta wa yudillullahu zalimin, kuma Allah yana batar da azzalimai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah shi ke aikata abin da ya so, abin da ya ga dama. Kenan anan Allah ba misalin kalmar tauhidi, kalmar kafirci.
Kalmar tauhidi take amfanin ka duniya da lahira, amma kalmar kafirci babu inda za ta kai ka. Kuma Allah ma ƙarshe ta zai batar da mai azzalimai waɗanda ga an ce su bautawa Allah ba shi ba suke bautawa. Sai Allah ce wai fa'alullahu ma yasha, shi kuma Allah yana aikata abin da ya so, abin da ya ga dama. Malami, Allah ya ci gaba.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Kuma ha. Yan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin waɗanda Allah yake musu ni'ima amma ba sa ganin ni'imar. Bi ma'ana ba sa sakawa Allah da kyakkyawan ni'imar da ya musu. Sannan kuma Allah zai ambato mana ni'imomi wajen guda 10 wanda ya maka. In kuma kana da kai ba butulu ba ne, to kamata wanda ya mana wannan ni'imomin mu gode mishi. Sai Allah ya ce alam tara, yanzu baka gani, ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufra, waɗanda suka masanya ni'imar da Allah ya musu suka mai ta kafirci. Bi ma'ana suka saka wa Allah da butulci. Da Allah ya musu ni'ima, yawa mutanen Makka, yana magana mutanen Makka ne. Allah ya musu ni'ima iri-iri, ga ni'imar kwanciyar hankali, ga ni'imar kaza, ga ni'imar kaza, amma sai suka baddala ta da mene? Da kafirci. Hatta kai wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanensu zuwa gida na hallaka. Bi ma'ana maimakon su yi inqaz na mutanensu, sai suka sabkar da suka sabbaba musu mene kenan? Gida na me? Na hallaka. Sai mai tambaya ya tambaya ce, ya Allah, wani gida ne gida na hallaka? Ce ya maka jahannama. Ita ce jahannama. Yaslaunaha, Allah ce za su shige ta. Kai amma kwa jahannama bisal qarar, ta yi muni a ce jahannama ce gurin zamanka. Sai Allah ya ce zo ka ji kafirta da suka wa Allah. Wa ja'alu lillahi andada, suka sanya wa Allah kishiyoyi, abakan tarayya, ba dan komi ba, liyudillu an sabilihi, ay liyudillan nasa an sabilihi, dan su batar mutane daga bin hanyar Allah. Sun yi haka ne kawai dan su ɓadda mutane, suka kama su gumakai dan su riƙe su saki me? Su saki Allah. Sai Allah ce kulka ce musu tamatta'u, ku more, ku dan hole, amma dai ku sani ƙarshen alewa ƙasa. Fa inna masirakum ila nar, ƙarshen ku zai koma me? Wuta za ku je ku. Sai Allah ya ce annabi ga yawa bayina, tuna musu ne da musu. Qul li ibadiyal ladina amanu, annabi ka faɗawa bayina waɗanda suka yi imani. Me za a wani faɗa musu? Ka ce musu yuqimus salata, sai ka tsaye da sallah. Bi ma'ana su ci gaba da tsaye da sallah. Daman ai musulmi masu me?
Ma sallah ne. Wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su yi ka ciyarwa daga abin da muka arzuta su, arzikin da Allah ya ba su. Kaga Qur'ani yake bayyana sallah ciyarwa, sallah ciyarwa. Kenan dole in zaka bautawa Allah sai ka yi bi amwalikum wa anfusikum. Sallah bi anfusikum ne, amma kuma infaki da kuke badawa wannan dukiyar ka ce. Addini sai da abu guda biyu. In kana son kusanci da Allah sai kai guda biyu, a jihunka yayi kuma hallo gaban ka si. To shine ana Allah ce ga yawa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su ka tsaye da sallah, wa yunfiqu, su ka bayarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka arzuta su, sirran wa alaniya, su ka badawa a ɓoye kuma su ka badawa a bayyane. Wani ka bashi a bayyane kamar ka tona mashi asiri ne, shi wani ba shi a ɓoye. Wani lokaci ka ba da a bayyane dan ka koyawa masu bayarwa su ma su yi ka badawa. To Allah ce ku dai ku ba da dukiyar ku ko a ɓoye ko a ɓoye ko a bayyane. Sai Allah ce min qabli an ya'tiya yawmun, ku ba da tun gabanin wani ne bai zo ba. Wane ne? La bai'un fihi, babu ciniki a wannan ranar, ba ka saida ba, ba a saida maka, babu kasuwanci, wala khilal, kuma babu abokantaka. Ka ce ai wani amini na ne, bari na je gurin shi ko ramce ma ya bani. Allah ce a'a, ku ba da a nan gurin, nan kake da aboki ka taimaka mishi. Gobe kiyama za a je ranar da babu ciniki ko babu mai abokantaka. Irin ta ce Allah ya gaya mana a Bakara ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. A can ya ce ya ku da kuka yi imani, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku tun gabanin wani yinin da babu kasuwanci, babu abokantaka, ba maganar wani ya sa baki ya ce to kenan ku taimaka yanzu a nan duniya. To shine Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati, yanzu ya fara zakaro maka ni'imomi. Yace Allah shine wanda ya halicci sammai wal arda da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukar muku ruwa daga sama. Ni'ima ta gaba, fa akhraja bihi minas samarati, Allah ya fitar bihi ai da wannan ruwan me Allah ya fito minas samarati, dangi dangi na ɗiyan itace, dabino, mangoro, duk ɗiyan itace Allah ya huɗu da wannan ruwan. Kaga ba ƙaramin nima bace. Shi yasa Allah ta rizqan lakum, dan arziki, dan ya zama to arziki a gare ku. Kamar mai tambaya ce Allah me yasa ka sabko wannan? Ce maka ne ajli ma za rizqikum, kawai da ma arzika ku ne. Ni'ima ta gaba, wa sakhar lakum al-fulka, Allah shi ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bari, dan su ka gudu a cikin kogi, amma bi amrihi, da umarnin wa?
Allah.
Allah. In Allah bai so ba, jirgin ruwan baya ba mai baya tahiya ba. Ni'ima ta gaba, wa sakhar lakum al-anhara, kuma Allah ya hore muku ga su me koramai. Allah muku korama daban-daban ga sunan kaya guda, horewar Allah ce. Ni'ima ta gaba, wa sakhar lakum ash-shamsa wal qamara, Allah shi ya hore mana rana da wata da'ibaini, ai da'imaini, madawwama. Yanzu ga dare da rana ta ɓace, tana fitowa, Allah ce mun muka muku mai rana da wata. Ita rana ku yi ka lissahin journée da ita, shi kuma wata ku yi ka lissahin watanni da shekaru. Sai Allah ta kai wa sakhar lakum al-laila wan nahara, Allah shi ya hore muku dare da yini. Allah sai ta wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku dukkan abin da kuka tambaye shi, duk abin da ku roƙe shi Allah ya ba ku na jinsi. Shi yasa ta maka wa in ta'uddu ni'matallahi, wallahi da zaka shiga ɗaki ka ɗauki tabzi ka ce za ka yi ka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka, Allah ta wallahi ba ku isa ba, la tuhsuwa, ba wanda ya isa. Ka je ka ce za ka lissa ni'imar da Allah ya maka, Allah ya muni lahiya, ai dan babba ce ka sani haka. Allah ya muni rai, Allah ya muni musulmi, ni musulmi ne, Allah ya bani ci, Allah ya bani sha, wannan ai manya manyan ne, kuma ƙananan ƙananan mana. Ga gani, ga ji, ga shinshinawa, ga ɗanɗano, ga kaza, ga abubuwan da Allah baka. Duk abin da gani a jikinka ni'ima ce. Duk abin da Allah ya ajiye, ido ya zo sa mishi wannan gashi don ya rage maka mai kaifin ƙura ya zo ta shiga, sai Allah mishi daga an ji abu kawai sai ya mutse, wannan gashi zai tsare shi. Allah kaɗai maka wannan abin yake jefa maka ƙura ta shiga, tsakkuwa ta shiga, ba ta zuwa ka huda maka da ka murza zai ɓace, ka rasa ina ya shiga, shi ya ɓoye kayan shi. Ya zo ya sa maka daidai a cikin hancinka, za a gashi ya ishe ka da aikin shi ke karyawa iska mai ƙarfi, inda babu shi sai ka ga ba ma irin mai iska. Duk abin da ga Allah ya a jikinka akwai ajiya cikin shi. Daidai ruwa mai ɗaci na kunnenka akwai aikin da yake, akwai microbe da yake kashewa, inda babu shi da ji kowa zai rasa ji. To Allah ta in zama zaka ce zaka lissawa kaza, zaka lissawa kaza, Allah ta wala ba ku iya ba, domin ni'imomin da Allah ya muku. Shi yasa ko gobe kiyama wani ya ce Allah kai muni hisabi da adalcinka ba da falaka bace, inda adalcin za a yi wala ba inda zaka je ka. Inda adalci, in adalcin ne Allah zai ba falala ba, in ka samu alkhairi falala ce ba adalci ba ne, amma ga wata adalci ne Allah ya tunda Allah lissafa maka ni'imomin zai yi wala tun a nan duniya wance ka mu tun a nan duniya ka cinye rabanka. Wani a gani ma kadai in Allah ce a zuwa yi lissahi da ladanka ka cinye shi a nan duniya. Wani da ji, wani ɗanɗano, wani tahiya, kana ji kana kai zaka zauga da gudu, wani na sai an tura shi, kai da hannu, wani ba shi da hannu. To Allah ce wallahi in za mu zo mu lissafa muku ni'imar mu ba za ku yi lissafi ta. Sai ce innal insana, amma duk da haka ake samun wani nau'i na mutum la zalumun, mai yawan zalimtin kanshi ne, kuma kafar mai yawan butulci ne, mai yawan kafircewa Allah ne. Allah ya kare mu da wannan. Malami Allah ya ci gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Kuma fa
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Yan sai Allah maɗaukakin sarki ya zakaro mana wasu addu'o'i da suka fito daga bakin Khalilur Rahman, shine Ibrahim alaihi salam, wanda ake so a ce kowane jagora a ce ya lazamci wannan uslubin na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya roƙa wa al'ummar shi komai da shi da zuriyar shi, haka ake so kai ma ka roƙa kanka da zuriyar ka baki da. Lokacin da yana da mata Sara, tana da baiwa ita ce Hajar, sai ta bashi ita a matsayin sadakar shi. To lokacin da suka zo sai ya ajiye ita Hajar da ɗanta Ismail, A gindin harami lokacin dajin Allah ne. Ya ajiye ta da ɗan sauran abincinsu da bino da ruwa a budu a jarka, sai ya kama gaba zai tafi. Ya kama hanya sai ta ce mishi, ya nabi Allah, a nan ka bar mu, Allah ne ya umarce ko kuma yana? Sai ce eh, Allah ya umarce mu. Sai ce to in haka ne je ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Tana zamne, abinci ya ƙare, babu ruwa, kuma dajin Allah sahara ce. Da ta leƙa ko ina jariri yana ta kuka. To shi ne sai ta kamo hanya ta leƙa ta ko ta tsinkayi wasu. Lokacin da ta yi dutsen Safa, ta hau kan dutsen ta leƙa ko ta tsinkayi mutane ma su ba su ruwa, ba a samu ba. Ta sabka ta shiga kwari, kwarin da ke tsakanin Safa da Marwa, ta ɗan garzaya ba ta gani ba. Ta sake hawa dutsen Marwa, ta hanhanga ba ta gaba kowa. Ta dawo Safa, sai ta yi so bakwai. Ta je Marwa ne sai ta ji jaririnta yana jibga kuka. Da ta dawo, ashe tuni ƙarƙashin shi Allah ya bugu mai da ruwan Zamzam. Ta tattara shi. To a lokacin ne daga naka samu ta shirya mai na Safa wal Marwa. To Annabi Ibrahim lokacin da ya bar iyalan nashi ne zai tafi, sai ya juya ya gaya wa yayi addu'a, ya roƙi Allah wannan abubuwan nan. Dan ka san Allah in an roƙe shi baya tozartar da kai.
Gaskiya ne.
Ka samu sika da Allah, ka samu garanti da Allah. Annabi ya ce ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Kar ka roƙi Allah kana ganin ya amsa ko bai amsa ba, kale ka zai da wahalar ka. Kawai roƙe shi da cewar kawai zai amsa, kuma amsawa zai.
Gaskiya ne.
Shi Allah baya son kana roƙon shi kana roƙon da kokonto. To bar mu ɗaga ne mu gani ta ci ko ba ta ci ba, Allah zai ƙyale ka a batta ci. Amma in ka ɗaga gaya wa Allah, Allah ka zan za a yi, kuma Allah yi zai. Haka Annabi Ibrahim ya kuma ya tahi ya bar wannan bayar Allah da me da ɗanta shi da gurin. To shine da ya je sai ya juya ya ce, Allah ce wa idh qala Ibrahimu, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, rabbi ya ubangijina, ij'al hadha balada amina. Allah ka me da wannan garin na Makka ya zamanto amintacce. Ku ga me ya fara roƙawa? Kwanciyar hankali. Shi ya fara roƙo. Ya san zai tafi ya bar gida, duk abin da zaka bar idan ka babu kwanciyar hankali. Abu na farko da ya fara roƙo, kwanciyar hankali, aminci. Imam Fakhr Razi ya rawaito, an tambayi wani malami wai da lahiya da kwanciyar hankali wanne yi? Sai ce ina gamin lahiya da kwanciyar hankali, ai kwanciyar hankali ta fi me? Ta fi lafiya, ba gami ma. Sai ya buga misali ya ce yanzu ka samu turkiya, wala ko ta karye ka kama ta karmami ta ci, ka gaba ta lahiya, amma bai hana ba ta tsari ta sha, bai hana a ba ta abinci ta ci, amma ai ban lahiya. Kenan rashin lahiya bai hana kame. Ya ce amma yanzu ka ɗauko tumkiya a ƙoshe, ka ka mata tsari, ka ka dawa gabanta, ka karmami, amma daga can ka ɗarme kura ta ka tsinkayata, ba za ta ci abincin har ta mutu. Me ya hana ta? Tsoro. Ashe tsoro, cutar mu tsoro ta fi cutar yunwa. Gwamma matsala ta me? Ta lafiya da matsala ta rashin tsaro. Kuma wannan ai wanda suka yi gurin tashi hankali sun sani nawa ga wadata ga kaza ga kaza, mutum zai ƙetare me ya bar shi haka babu kwanciyar hankali. Di yawa wani zai ƙetare da iyalan da dukiyar da komi, shi ba ta wannan bai kawai shi ya tsira ran shi. Matsalar mai babu tsaro. Wani za a ga yanzu yana kwance babu lafiya, a ɗauko abinci ana tura mishi, tashi ka yi sallah kaza. Malam ya jona ba saman ɗaki ko ɗaki ya sa ƙara, ka gani da zai zungwat karanta sai ya riga mai lahiya fita daga me? Daga ɗaki. Ashe ta kanta lahiya akwai lokacin da ta san akwai mai gaba da ita, shine mai kwanciyar hankali.
To Annabi Ibrahim abu na farko da ya fara roƙon Allah cewa ka sanya Makka ta zama to gari ne mai amintacce, babu tsoro, babu tashin hankali, babu kaza. Abu na farko. Na biyu, kaga bayan kwanciyar hankali ka roƙi imani. Duk abin da Allah zai baka, in baka da imani, in babu tauhidi, aikin banza ne. Sai ya ce na biyu, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnama. Allah ka nisantar da ni da ‘ya'yana kaddan bautawa mai gumakai. Kaga bai fara roƙon dukiya da kaza, a kwanciyar hankali da mene da nisantar shirka. Sai ta rabbi, ya Ubangiji, inna hunna, lalle su susuwa al asnamu, lalle gumakan, adlalna kasiran minan nasi, sun batar da mutane da yawa. Faman tabi'ani, ya Allah, duk wanda ya bi ni akan kadaita maka, akan yi wa Allah biyayya, to fa innahu minni, ya Allah, wannan tare ki da ni. Amma wa mana asani, ya Allah, duk wanda ya saba mini, a fa innaka ghafurur rahim. Kaga tausayi na Nabi Ibrahim, cewa wanda ya bi ni tare ki da ni, wanda ya saba mini, to Allah kai mai gafara ne, mai jin kai. Sai ya ce rabbana, ya ce ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyati. Kaga sai ka min ta tabi'idiyya. Ya Allah, ni na zamnar da wasu daga cikin iyallaina, tunda ai ba duka ba ne. Nan Hajar ce da Isma'il, Sara tana can gurin. Sai Allah ce, sai Allah ce, ya Allah, a wannan gurin na ajiye wasu daga cikin iyallaina biwadin, a wannan kwarin da ghairi zi zar'in, ko noma ko shuka baya gurin, dajin Allah ne. Da ana noma ne ma la Allah sa samu abinci. Sai ya ce ya Allah, na kasu na ajiye su a kwarin da ghairi zi zar, ba shuka a gurin, inda baitikal muharram, amma Allah kusa suke da ɗakinka mai alhurma. Me yasa Allah na ajiye su a nan? Kaga fa, kaga hikima ta Annabi Ibrahim, su ne su bauta wa Allah. Sai kasu nan ya ajiye, cewa na ajiye su ne rabbana liyoqimus salata, dan su ka tsaye da sallah. Kuma ya Allah, zan ta yi in bar su. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Yan kwa ku je Qur'ani fa, cewa ya Allah ka me da zukatan mutane tahwi ilaihim, sai karkata zuwa ga inda suke. Daga Niger ne, daga Afirka ne, gashi ne yanzu ɗaruruwa sun tafi da ko'ina. A da nan Ibrahim ce Allah ka sa ta ko'ina al'umma su ka zawa mai Makka gurin wannan, su ka arziki, su ka kaza. Kuma yan uwa malamai suka ce ku leƙa fa, cewa faj'al bai ce ba mai annasa tahwi ilayhim, ta afidatan minan nasi. Nan ma akwai sirri, ya sa wanda zai je Makka zai je ne yana shauƙinta, ba gangan jikin ba ne. Shi yasa Alhaji ba ne zai je ya sha wahala, ya sha wahala, amma duk wahalar da ya sha baɗi ma kace ka koma haji, ta zai koma zai. Saboda me? Yanzu zuciya ce take son garin ba mai ma. Shi yasa da ya tashi roƙo ta Allah ba mutanen ba, a ka sa zukatan mutanen in za su zo maka su zo suna son Makka ne. Shi yasa kowa yake shauƙi duk shekara in ka je so kake baɗi ma an ka sake koma za ka. Me yasa? Addu'an Annabi Ibrahim ce ta kama zuciyarka. Cewa faj'al, ka sanya afidatan, zukata, minan nasi, na daga mutane, tahwi ilaihim, su karkata zuwa ga zuriya ta da na bari. Warzuquhum min thamarati. Kaga wa sai yanzu ka zo wajen abinci, kuma ka arzita su daga abinci. Yan uwa, ku ga hikimar Annabi Ibrahim. Kwanciyar hankali ne ma. Na biyu, kariya daga shirka. Na uku, sai ya gaya wa Allah mai cewar ga zuriyar nan su tsaye da sallah, kuma sai ya addu'a a yi ka zuwa wajensu. Duk gurin da baki suke zuwa, to da wuya ka samu mai matsala ta talauci. Duk gurin da akwai mai masu zuwa, in dai mutane sai ka zuwa, to ya san kawai ba sa samun mai abin da za su ci. Sannan sai roƙa musu ɗiyan itace, kuma Allah ya amshi wannan addu'a. In dai ɗan icce ne, in ka je ka Makka, to sun yi ƙarfin wannan. Shi ne sai ta yi warzuquhum min samarati, Allah ka arzuta su daga nau'in ɗiyan itace, La'allahum yashkurun, dan su gode maka. Sai ya ci gaba da addu'a ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Allah ka san abin da muke boyewa da abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in, babu wani abu da yake buya daga sanin Allah. Fil ardi, wannan abin a ƙasa yake, wala fis sama, ko a sama yake. To ƙarshe sai Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Goma godiya zai baitin ya mika adda, kuma sai ce bari in tuna ni'imar da Allah ya bani. Ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wani Allah? Allazi wahaba li ala al-kibar isma'ila wa ishaqa, ai allazi wahaba li isma'ila wa ishaqa ala al-kibari. Allah da ya bani kyautan iya annabi Isma'il da Ishaqa ala al-kibar, bayan na tsufa. Duka yana tsoho aka Allah ba shi su. To wannan godiya yawa Allah. Sai ya ce rabbana, mun fahimta, inna rabbi, lalle Ubangiji na, la sami'ud du'a, mai jin addu'a ne, in ka roƙe shi Allah zai amsa. Sai ta rabbi ja'alni muqima salati. Kaga a kullum in kana roƙon Allah, kai ka roƙon shi janibin lahira. In ka roƙe shi lahira, wallahi duniya za ta zo maka.
Gaskiya ne.
Amma ka roƙon Allah duniya, Allah ka ba mu duniya, zai ƙyale ka da duniyar. Kaga dai Annabi Ibrahim duka mahadafin shi a bautawa Allah. Shi yasa ko Makka ta zama to gari mai arziki. Ashe bautar Allah tana sa Allah ya wadatar da kai da komai. Cha ya rabbi ja'alni muqima salati, Allah ka sanya ni in yi katse da sallah. Cha ba ni kaɗai ba, wa min zurriyati, haka nan daga cikin zuriyata ma a samu mai masu mai tsaye da sallah. Rabbana, ya ce ya Ubangijinmu, wa taqabbal du'a, Allah ka mishi addu'a da muke maka. Ya ci gaba ya ce rabbana gfirli, ya ce ya Allah ka gafarta mini, wali walidayya, da mahaifana. Nan aka ce kafin ya gano baban nashi mai maƙin Allah ne. Falan mata bayyana annahu adu lillahi tabarra minhu. Ka gafarta mini ni da mahaifana. Ka ga buɗaɗɗiyar addu'a, ba san mako. Cewa walil mu'minina, da dukkan mu'minai. Cewa maka yau mai yaqumul hisab, ranar da ya tsaye da mi hisabi. Ka ga gamammiyar addu'a da Annabi Ibrahim, kowane fanni ya shiga. Ya shiga kwanciyar hankali, ya shiga gujewa shirka, ya shiga abinci, ya shiga samun baƙi sai ka zawwa komi. A ƙarshe kuma ya roƙi gafara da shi da mahaifan shi da dukkan mu'mini. Kai ma kana cikin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa maka har zuwa tashin alƙiyama. To haka ake so in zaka zamanto khairun nasi anfa'uhum linnas, wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane, wanda ya amfanin mutane. Duk wanda al'umma take cin more shi to a gurin Allah ya kowa. Kaga Annabi Ibrahim, kaga addu'a da ayaje ta hau kaina, ta hau kanka har kiyama ta nade, addu'a shi ci muke ci. Kina ga yayi gamammiyar mai addu'a, shi yasa zai samu babban rabo. To kai ma haka ke so a rayuwa, kai abin da al'umma da dama za su amfani da kai. Shi yasa ko lokaci Allah ke cewa ku riƙi Annabi Ibrahim uswatun ne, abin buga misali na Annabi Ibrahim. In kana son tafarki mai kyau, millat Ibrahim shi ne tafarki mai kyau. A yaɗa alkhairi, al'umma ta samu, kada a yi mako, kada a yi keta, duniyar la ya leƙa mai a roƙa wa al'umma. Wani shi ko mahaifin shi bai taɓa wa addu'a, kai kan shi ma sai ta bai wa addu'a ta alkhairi, baratana yayan shi, baratana yan uwan shi. Malami Allah ce
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
A wace rana?
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wala ta sabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Wai ka bar tsammanin Allah wa bai san ba abin da azzalumai suke aikatawa. Masu wa Allah ba daidai ba, wai da Allah ya ƙyale su, kar ka yi tsammanin Allah ya raba kana ne wa ƙyar ya san da su, da gangan ya ƙyale su. Wani tako ne ba za su gane shi ba. Ka yi ka ɓanna Allah ya banza da kai. Allah ce wallahi kar ka yi tsammanin Allah ya manta da kai ne. Ca inna ma yu'akhiruhum, bari dai Allah yana jinkirta musu ne liyaumin, har zuwa wani yinin da ranar da tashkhasu fihi al-absar, idanu za su kakkafe su wuto su zuru zuru. To ranar ka san wa ranar tashin hankali ce. Allah ta mun ƙyale sai wannan ranar ta zo ta. A ranar za a gan su muhti'in ay musri'in, suna masu gaugawa, kuma muqni'i ru'usihim ay rafi'i ru'usihim, suna kallon sama ne, suna ɗan kai sama. Kuma Allah ta la yartaddu ilaihim tarfuhum, kuma kallon su bai ya iya kibtawa. Kaga wa siffar tashin hankali. A ranar za a ga tafiyar su ma sama ake kallo domin tashin hankali ne. Kuma ga sauƙi, kuma idan baya iya mai kibtawa. Ranar tashin hankali kenan. Kai Allah ta yayi wa afidatuhum hawa, a ranar zukatansu ma dan tsananin firgici tamkar fanko ne, babu komai a ciki. Yadda za ka ɗaga bahu ka zazzagi, babu komai a cikin shi, ba sa tunanin komai domin tashin hankali. Shi yasa Allah ya mata alƙari'a, mai kwankwasa zukatan tashin hankali. Wannan tashin hankali ya kwankwasa shi, za ka ma manta zuciya za ka babu komai, ba ta tunanin komai. Sai Allah ya ce wa anzirin nasa, annabi ka yi wa mutane gargaɗi, ka tsoratar da mutane. Da me za a tsoratar da su? Yawma ya'tihimul azabu, ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, zaka ji waɗanda suka zalunci kansu suna cewa wai sai sun ga azaba fa. Ina a lokacin za su so su shirya da Allah ce, Allah ce ba yanzu ba. Za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qarib. Allah a ɗan ɗaga mana ƙafa, a ɗan jinkirta mana, a ba mu jalalo na lokaci kaɗan. Allah zai tambaye su, to in mun ɗaga muku ƙawal me za ku yi? A wai nujibu da'awataka, haba za mu amsa kiranka. Ai ba ku isa ba. Wai Allah ya jinkirta musu ɗan lokaci kaɗan, me za su yi? Nujib da'awataka, Allah za mu amsa kiran da kake mana. Kuma wa nattabi'ur rusula, za mu bi manzanni. Allah ya ce an ƙare, dama so ɗaya take zo maka a rayuwa. Sai Allah ya ce yanzu awalam takunu aqsamtum min qabli ma lakum min zawal, wai da ba ku ba ne ko kasance kuna rantsuwa a duniya kuna cewa ma lakum min zawal, babu yadda za ku gushe ku bar ƙasa. Kun yi ta wannan rantsuwar fa.
Kuna cewa ma yuhlikuna illa dahar. Ku ne fa kuma yanzu ku wannan barazanar. Kuma Allah ya ƙara gaya musu ya ce wa sakantum, alhali kun zamna, fi masakinin lazina zalamu, a gidajen waɗanda suka zalunci kansu. Yana gaya mu kafar Makka ne, sun san yadda Allah ya da Adawa, suna bin ta gidajensu. Qaumu Lut suna bi ta gurinsu. Samudawa duk gidajensu Laraba ta nan suke bi za su yi kasuwanci. Allah ce kenan kamata ya da ku masu ɗaukar hankali ne, tun da kun je gidan hallakakku ku tuna wannan wa gidan Adawa ne, wannan wa gidajen Samudawa ne, ina suke? Babu su. To ai da kun gyaru. Amma bin gidajensu bai ƙara muku ba komai sai faɗara ma. To shine Allah ya tuna musu cewa sakantum, alhali kun zamna, fi masakinin ladina zalamu, a guraren zaman waɗanda suka zalunci anfusa kawunansu. Kuma Allah ya ce wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma yanda muka yi da su ya bayyana gare ku. Kun san me muka yi da su, kun san yadda muka wa mutanen, yadda muka wa Adawa a Qur'ani Allah ya gaya mana. Kun san yadda muka wa Samudawa, kun san yadda aka wa mutanen Annabi Salihu, kun san yadda aka wa, duk labari ya zo muku. Allah ce mun bayyana muku wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Allah ya ce ya bayyana a gare ku yaya muka yi da su. Fir'auna kuna labarin shi aka da shi. Samudawa kun san yadda aka yi da su, duk kuna da labarin, kun ga gidajensu, kun san azaba da muka musu. Allah ta kai wa darabna da kuma al-amsal, mun ba ku misali, example iri-iri, amma duk da kaka ba ba. Allah ta wa qad makaru makarahum, sun yi ƙoƙarin a duniya su kulla makircin su, amma ina. Allah ta wa inda Allahi makruhum, a wajen Allah sakamakon makircin su yake. Sai Allah ya ce wa in kana makruhum litazula minhul jibal. To wannan wa in kana makruhum, malamai wani inkin ce saka kasa ganin wacce ce inkin nan, inna ce ko nafiya ce ta korewa ce ko kuma ta sharɗi ce. Sai suka mata fassara guda uku. Wasu suka ce in kana makruhum litazula minhu aljibal, Allah ta ko da makircin nasu ya kai zai iya kawar da dutse, to Allah sai ya musu maganin shi. Ko da makircin nasu ya kai ya girtse dutse, dutse ya iya barin gurin shi, to Allah ya ce zai saka masa sakamakon makircin. Wasu ka ce a wa in kana ai ma kana makruhum, sai ya zama to wannan likin lamul juhudi ce, bi ma'ana lalle makircin su ya kasance, manafiya ce. Wa in kana makruhum, sai ka ce makircin su bai kasance ba wanda har zai iya kawar da me da dutse. Wasu ka ce a'a, in ce ta tabbatarwa, sai ka ce wa in kana makrum, lalle makircin su ya kai, sai dai a wannan ruwayar ba a ce ba litazulu, sai a ce me la tazulu, sai wannan likin wasan ya koma sama, sai ya zama to me lamul ibtida'i ce kenan. Wajen fasarar sai ka ce lalle makircin su ya kai hal dutsi ma yana so ne ya bar me ya bar gurin shi, domin ai Allah maɗaukakin sarki a gurare diya ya gaya mana da ya zo yake ce menene da suka ce an da aulin Rahman me ta takadu samawati me ya tafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru jibal me hadda an da aulin rahmani walada. Kenan wannan abin da suke wa Allah, wannan makircin hali ya kai ma dutsi kamar ya bar me gurin shi da tsanin makircin suke. To sai Allah ya ce fala tasabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, ka bar tsammanin wai Allah zai saba alƙawarin da yawa manzanni, bai yayuwa ne. Allah ta wa inna lanansuru rusulana wallazina amanu. Allah alƙawali ne ya ɗauka shi zai taimaka wa manzanni da waɗanda suka yi mai imani. Amma Allah in ya ce zai taimaka maka, wallahi sai ya taimaka maka. Allah bai saba mai alƙawali. Ka riƙi gaskiya, in ka riƙi gaskiya ana hawa kanka, Allah ce in kar ka ɗebe ƙauna, kar ka irin na menene sabai da suka sha wahala gurin yaƙi ta suke mata nasrullahi, wai yaushe ne ma me nasarar ta Allah za ta zo ta. Allah ce duk in dai kana da ƙarfin imani, kai in kawa Allah abin da yake so, to wallahi Allah ba zai saba maka ba da ƙawali.
Allah sai ya baka nasara a rayuwar duniya. To shine Allah ce fala tahsabanna Allah, ka bar tsammanin Allah wai mukhlifa wa'adihi, zai saba alƙawarin shi, rusulahu, da yawa mai manzannin shi. Inna Allah, lalle Allah, azizun, Allah mabuwayi ne, zuntiqam, mai tsananin kamu ne. A yaushe ne Allah zai kama su? Sai ya ce maka yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da za a masanya ƙasa ba wannan ba, wannan ta yi baki, zunubin ka ne mai da kame baki kirin. Kana ganin an ɗauko maka rere a gida fa, in an zuba za ka ji fari kan, amma yau ka taka, gobe ka taka, sai ga kowa baki. To wannan ƙasar fara kal Allah shi wadata, zunuban bayi ya mai da ta me baka. Allah ta gobe kiyama wannan naɗe ta za a yi, ta tsufa, sai a sake sabuwar mai sabo shimfiɗa. To shine Allah ce yawma tubaddalu al-ardu, ranar da za a masanya ƙasa, ghayra al-ardi, ba wannan ba da kake kanta ba, sauya ta za a yi. Was samawat, sammai ma sabon zubi za a yi, ba da ka sani ba. Sai Allah ta wa barazu lillahi, gabaki ɗaya mutane za su bayyana a gaban Allah alwahid, Allah makaɗaici, alƙahar, Allah mai rinjaya kan kowa. A rannan wataral mujrimina, za ka ga lalatattu, yawma izin, a wannan ranar, muƙarranina, Allah ce an tattara su guri guda, an ɗarme su, fil asfad, a cikin mari, an sa musu da baibayi, duk an ɗarme su yadda ake tattara shanu da za a yi kore guri guda. To Allah ta ranar lalata su za mu haɗa su guri guda, shine muqarranin, qarin kowa da irin nashi gurbin lalatattu. Allah ce za mu gama su, za mu cikin fil asfad, cikin quyud, cikin dabaibayi da mari, duka za mu ɗarme su. Allah ta arannan sarabiluhum, rigar su ma da za su sa, min qatranin, Allah ta maka ta farar wuta ce, wasu ka ce a ta kwalta ce, katran ya ɗaukar duka. Kuma a lokacin wata gisha wujuhahumun naru, kuma wuta za ta yi kawai tana ƙona, tana lulluɓe mai fuskar su. Kaga wa kai a ce ga kwalta ko cingoma aka sa maka, ka zo gindin wuta, ai ka ji babu daɗi, ka tsananin azaba fa. Allah ce za mu sa musu riga ta farar wuta ko kuma riga ta kwalta, kuma ga wuta ta zo tana lulluɓe mai fuskar su. Me yasa Allah zai haka? Cali yajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat, dan Allah ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, Allah mai gaugawar hisabi ne. Sai Allah ya ce ka ji wannan bayanin na wannan surar? In baka ji ba, Allah ta haza balagun, wannan abin da aka karanta maka, wannan alƙur'anin, wannan bayanin na suratul Ibrahim, Allah ta maka balagun linnasu ne, isar da saƙo ne zuwa ga mutane. Duka wannan bayanin da Allah ya bamu, ayi kaza, ni'ima kaza, Allah ce dan a gaya maka isar da saƙo ne zuwa gare ka. Kuma fa waliyunzaru bihi, kuma dan awa mutane gargaɗi da mene? Bihi, da shi wannan alƙur'anin. Na uku, wali ya'lamu, dan mutane su san annama huwa ilahun wahidun, shi kadai shine abun bauta na gaskiya kuma makaɗaici. Na huɗu, wal yadhakkara ulul albab, dan ma'abota hankali su wasu. Ashe Allah ya aiko Qur'ani a wannan ayar ya ce maka dan abu balagun linnas, isar da sako zuwa ga mutane. Na biyu, wal yunzaru bihi, dan ai musu gargaɗi da alqur'ani. Na uku, dan sai ka karanta alqur'ani zaka san Allah shine abin bauta makaɗaici. Na huɗu, dan mai hankali kullum ya ƙara ɗaukan izina, ya ƙara mai, ya ƙara wa'azi. Wannan su ne ayoyi guda 52 na cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim. Abinda muka faɗa daga farkon sura har ƙarshen sura, na wanda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Waɗanda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Allah nuna mana hanyar gaskiya, ba mu damar binta, ya nuna mana hanyar ƙarya, ba mu damar nisantar ta. Allah ka ɗauka mu duniya da lahira. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka yaye mana damuwar mu. Marasa lafiya, Allah ka ba su.
Mutuncin mu. Ya Allah, ƙasashen musulmi duk inda ci gaba ki Allah ka musu ɗauki ya Allah. Ya Allah, ka dangaye ƙasar mu, Allah ka mana ka dangaye ƙarfe da makiya ya Allah. Ka kare mana dukkan wani suka mana wani tashin hankali a ƙasashen mu. Ka ba mu kwanciyar hankali, ka ɗauka mu duniya da lahira, ka gafarta wa mahaifanmu ya Allah, ka kai lada cikin ma'auna da mu zaman da muka kai cikin ma'auna da mahaifanmu gaba ki ɗaya. Allah ka ɗauka darajar su, Allah ka ɗauka mutuncin su a lahira ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم.